والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A wancan satin cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahmati mun tsaya a hiwarun baina Ja'far wa Najashi, ma'ana tattaunawa da ta gudana tsakanin Ja'far dan Abu Talib da kuma Malikul Habashati Ashamatan Najashi, wanda a yau za mu tashi muhawalatun ukhra lil waqi'ati baina al muhajirin wan Najashi. A wancan satin, alaikum assalam, mun ji yadda ta kaya tsakanin mutum biyu da Quraysha suka turo domin wato ainihin su gwara kan Najashi da bakin sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ci hakan su ba da cimma ruwa ba. To yau kuma za mu tashi wata gwadawa da suka yi domin dai su kuma shiga tsakanin Najashi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin ce muhawalatun ukhra, wani gwajin daban, lil waqi'ati bainal muhajirin, domin wato ainihin haɗa kan muhajiruna wan Najashi da Najashi a gwara kansu. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama tace, falamma kharaja, yayin da suka fita su waɗannan mutum biyan, Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'a, yayin da suka fita min indihi daga gurin shi Najashi, qala Amr ibn al-As, sai Amr dan As ya ce, wallahi na rantsi da Allah, la unabbi annahum gadan aibahum, wallahi gobe sai na faɗa musu aibinsu, indahum a gurinsu, ma'ana sai na faɗa aibin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin su Nasara. An fahimta? Sai na ambaci ai abin da suke aibata su da shi. Ai a karan farko sun faɗi su abin da aka yi musu. To sai rantse gobe cewa in ya je zai faɗi laifin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi wa Nasara. Thumma asta'silu bihi khadra'ahum, sannan kuma sai na tarwatsa taron su da wannan abin da zan ambata. Shine malami mana namba ya ce ista'sala bihi khadra'ahum ay aqda bihi ala dahma'ihim wa sawadihim, wato shine ya kawo ƙarshen dahma nasu, ai haɗin kansu, wa sawadihim da kuma taron su. Wannan haɗin kan nasu to ya ce gobe sai ya kawo ƙarshen sa. Qalat tace fa qala lahu Abdullah ibn Abi Rabi'ata, sai Abdullah dan Abi Rabi'a ya ce da shi, wa kana akthar rajulaini, in ta yara akwai ƙoƙari dan rage sautin yana waje aiki laini fina, ya ce ya kasance shine mafi tsoron Allah a cikin mutum biyun nan. Ya ce da shi la taf'al, kar ka aikata, fa inna lahum arhaman, domin suna da dangantaka ta jini da mu, wa in kanu qad khalafuna, duk da sun saba mana, amma akwai wani haƙƙi da suke da shi akan mu na wato ainihin dangantaka na zumunci. Qala, shi dai wato ainihin Abdullahi ibn Abi Rabi'a, afwan, Amr ibn al-As ya ce, wallahi la ukhbirannahu, na rantsi da Allah sai na bashi labari, annahum yaz'umuna, cewa su waɗannan suna raya cewa anna Isa ibn Maryam abdu, cewa Isa dan Maryam bawa ne. Shi ne abin da za a faɗa musu a haɗa kansu. Qalat tace thumma gada alaihi al-ghada, wato sai yayi sammako zuwa ga Najashi al-ghada a washe gari. Fa qala lahu, ya ce da shi, ayyuhal maliku, ya kai sarki, innahum yaquluna fi Isa ibn Maryama, hakika suna faɗar wata magana akan Isa dan Maryam, qaulan aziman, magana ce mai girma. Fa arsil ilaihim, ka tura a kirawo su, fas'alhum amma yaquluna fihi, ka tambaye su akan abin da suke faɗa game da shi. Qalat tafi fa arsala ilaihim, sai ya tura zuwa gare su, yas'aluhum anhu, yana tambayar su game da Isa dan Maryam. Wato hikima ce da wayewa ta yau da gobe da gogewa a rayuwa. Ba turawa a kira su sun zo a tambaye su ba. Tura musu ya cewa ga abin da yake tambayar su, inda shirin da za su yi, su yo shirin sai su zo da shi. Qalat tace walam yanzil bina mithluhu, wato kwatankwacin irin wannan musibar bata saukan mana ba. Sana suka shiga cikin tashin hankali da razani, saboda sun san Nasara na wannan lokacin suna kudurta cewa Isa dan Maryam Allah ne ko kuma dan Allah ne. Ga kuma su yanzu Ya za su ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu game da shi, ga kuma halin da suke ciki. In suka je suka ce abdun, eh, bawa ne, suna tsammanin cewa za a iya samun sun saba musu, za a samu matsala. In sun zagi addinin Qurayshawa, Najashi ya ce ba zai ba da su zuwa ga Qurayshawa ba, to shi ma ga nasa addinin an biyo ta kansa. Ta ce wani abu mai nauyi bai sauka gare mu ba kamar wannan. Fajtama alqawmu, sai mutanen suka haɗu domin a yi mitin. Fa qala ba'dhum li ba'd, sashen su ya ce wa sashe, ma za ta quluna fi Isa, me za ku faɗa game da Isa, idan sa'alakum anhu, idan ya tambaye ku game da shi? Qalu, suka ce, naqulu, za mu faɗa, wallahi mun rantse da Allah, fihi, game da Isa ɗan Maryam, ma qala Allah, abin da Allah ya faɗa, wa ma ja'a bihi nabiyuna, za mu faɗa abin da annabin ya zo da shi, ka'inan fi zalika ma huwa ka'inan, duk abin da zai auku a cikin hakan ya auku. Komai saban jama banjam, ƴan uwansu ba suka baro da dukiyoyinsu da danginsu da kowa da kowa akan wannan aƙidar, kuma su zo nan su saba mata, la yumkin. Falamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga gurin wato ainihin Najashi, qala lahum, sai ya ce da su, ma taquluna fi Isa ibn Maryama, me kuke faɗa akan Isa dan Maryam? Fa qala lahu Ja'far ibn Abi Talib, sai Ja'far dan Abu Talib ya ce da shi, naqulu fihi alladhi ja'a bihi nabiyuna, muna faɗa game da shi abin da annabin ya zo da shi. Na'am. Huwa Abdullahi, shi bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzansa ne, wa ruhuhu, ruhi ne na Allah, ai wani ruhi ne na musamman daga Allah madaukakin sarki. Wa kalimatuhu, kalmar sa sai alqaha ila Maryam al-Azra, da ya jefa ta zuwa ga Maryam wacce take al-Azra, budurwa, al-Batul, wacce take wato ainihin ba ta tunanin aure, ma'ana aure ma baya kanta. Na ce batul shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ake rawaitowa cewa na ha'ani tabattuli. Tabattul shine kin yin aure saboda neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. To a cikin shari'o'in da suka gabace mu, wannan yana cikin abin da yake shar'antacce, karɓaɓɓen abu. Amma a cikin shari'an ba karɓaɓɓen abu ba ne mutum da sai saboda bautar Allah shi ba zai yi aure ba. Sai sa waɗancan mutane ukun da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaya game da ibadarsa, aka yi musu bayani, sai ya zamto kamar sun ga abin yayi kaɗan, shi an riga an gafarta mai, shi yasa yake yin daidai haka. To ina ga mu da ba a gafartawa ba, ai ya kamata mu je mu dage. Sai wanda gaskiya ce shi la ta zuba bin nisa, ba zan yi aure ba, ba zan auri mata ba. Da wata manufa ce ba zai auri mace ba? Saboda me? Ya kawai ya ware kansa domin bautar Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kamar raziba wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Da haka at-tabattul a cikin wannan shari'ar ba halattaccen abu ba ne, amma a shari'ar baya halattaccen abu ne. Ana kiran Maryam da suna al-Batul saboda tana ta yi ne at-tabattul, ta bata yi aure ba, ta keɓanta da bautar Allah madaukakin sarki. Al-Azra kuma budurwa, saboda sun jefe ta da alfasha, cewa ma kana abuki ra'a sawa'in wa ma kanat ummuki me baziya, babanki ba mutumin banza ba ne, kuma mahaifiyarki ba ta kasance karuwa ba, ga kuma ɗakin zo mana da shi kuma baki da miji. Allah madaukakin sarki kuma ya kira ta da sunan ne, shi yasa ake kiranta da suna al'azra. Al'azra shine a turanta a zamani za a ce virgin ba. Eh, in ma suna tunanin ta wata alfasha ne a matsayin ta na mara aure, to virgin ce, budurwa ce, shine ma'anar al'azra. To, qalat, tace, fa daraba an-najashi yadahu ila al-ard, sai Najashi ya wato ainihin buga hannunsa zuwa ƙasa, fa akhadha minha udan, sai ya ɗauko wani sanda, ko ya ɗauko wani ne ud, tsinke daga ƙasa. Sun maƙala, sannan ya ce, ma ada Isa bin Maryama ma ƙulta, Isa ɗan Maryam bai ƙetare abin da ka faɗa ba, hadha al'uda, daidai da tsawon wannan tsinken. Ma'ana abin da ka faɗa game da Isa ɗan Maryam shine abin da Isa ɗan Maryam ɗin ya faɗa. Bai ƙetare wannan abu ba, kai ka ce kamar pencil ɗin ne ya ce bai ƙetare maganar da ka faɗa ba ko daidai da tazarar wannan tsinken ko? Eh, kenan abin da ya faɗa a gurin Najashi ma haka yake.
Fatanakharat batariqatuhu, wato sai waɗannan fada-fada ɗin na Najashi suka fara gunaguni, shine tanakharat. Magana ce ake yin ta irin ciki-ciki, irin abin da aka faɗa bai yi mana ba, shine malamin ce fatanakharat ay takallamat, suka yi magana wa ka'annahu kalamun ma'a ghadabin wa nufur, kamar magana ce tare da fushi da ƙin amincewa. Haulahu, waɗanda suke kewaye da shi, dama an kira su sun buɗe injilansu. Hina qala ma qala, yayin da Najashi ya faɗa abin da ya faɗa. Fa qala, sai Najashi ya ce wa inna khartum, ko da kun yi gunaguni, wallahi na rantsi da Allah haka al'amarin yake. Izhabu, ku tashi ku tafi, ma'ana ku tafi, ko da za ku gunaguni dai haka zancen yake, babu canji, cewa Isa dan Maryam bawan Allah ne, manzon sa ne. A matsayin ku na malaman Kiristoci kuma kuna ce musu dan Allah ne, yau in kun yi gunaguni ma haka zancen yake. Fa antum suyumun bi ardi, ya ce wa sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku amintattu ne a cikin ƙasata. Wasuyumu, in an ce as-suyum al-aminuna, ai ana nufin amintacce, ai fa antum aminuna bi ardi, ku amintattu ne a cikin ƙasata. Man sabbakum ghurima, duk wanda ya zage ku za a ci tarar su. Thumma man sabbakum ghurima, duk wanda ya zage ku za a ci tarar sa. Thumma man sabbakum ghurima, duk wanda ya zage ku za a ci tarar sa. Fama uhibbu anna li dabran, wato ba zan so a ce ina da girman dutse ba, zahaban na zinare, wa anni azaitu rajulan minkum, a ce na cutar da wani mutum ɗaya daga cikin ku, a ce na cutar da mutum ɗaya daga cikin ku a bani girman dutse na zinare, ba zan so hakan ba. Waddaburu, an ce addaburu bi lisanil Habasha, da yaren mutanen Habasha ana nufin aljabalu. Ruddu alaihi ma hadayahuma, ku mayar musu da kyaututtukansu, su waɗannan mutan biyun, Abdullahi ibn Rabi'a ko da Amr ibn al-As. Fala hajata lana biha, ba mu da buƙatar wannan kyaututtukan nasu. Fa wallahi ma akhadha Allahu minni rishwata, ya ce na rantsi da Allah, Allah bai karɓi cin hanci daga gare ni ba, hina radda alayya mulki, yayin da ya dawo min da mulki na. Fa akhudha rishwata fihi, ballantana in karɓi rashawa akan take haƙƙin Allah madaukakin sarki ba. An fahimta? Ya fahimci wannan kyautar da aka kawo rashawa ce, cin hanci ne, ya ce a mayar musu, ba a buƙata. Dama mun karanta a baya ko cewa a tattaro abubuwan da suke buƙata daga abubuwan Makka a kai musu. Wa ma ata'an nasa fiyya, sannan Allah bai kasance ya sanya mutane su yi biyayya gare ni ba, fa uti'ahum fihi, ni kuma in musu biyayya akan al'amarin Allah ba. Ma'ana Allah ne ya sanya mutane suke min biyayya, wannan kaddarawar sa ce. To kuma haƙƙi ya zo na Allah ga abin da mutane suke so a take haƙƙin Allah, ni kuma in wa mutane biyayya in ki kare haƙƙin Allah. Shine abin da yake nufi wa ma ata'an nasa fiyya fa uti'ahum fihi. Qalat, tace fa kharaja min indihi, suka fita daga gurinsa maqbuhaini, suna ababan munanawa, mardudan alaihi ma ja'a bihi, ana mayar musu da abin da suka zo da shi. Wa aqamna indahu, muka zauna a gurinsa, bi khairi darin, a mafi alkhairin gurin zama, ma a khairi darin, tare da mafi alkhairin makwabci. Islamun Najashi, musuluntar Najashi. Aslama Najashi, Najashi ya musulunta, wa saddaqa bi nubuwwatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaskata annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa in kana qad akhfa imanahu, duk da cewa ya ɓoye imaninsa, an qaumihi, daga mutanensa, lima alimahu fihim, saboda abin da ya sani game da su, min as-sabati ala al-batil, na tabbatuwa akan ƙarya, wa hirsihim ala ad-dalali, da kwadaituwarsu akan bata, wa jumudihim, da wato ainihin dogewarsu, ala al-aqaid al-munharifa, akan aqidu karkatattu, wa in sadamat al-aqla, ko da aqidun nan sun ci karo da hankali, wan naqala, da abin da yake wahayi karɓaɓɓe daga Allah madaukakin sarki. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa ya sace, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na'an Najashiya, ya sanar da mutuwar Najashi, fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da Najashi ya mutu a cikinta. Wa kharaja bihim ila al-musalla, ya fita da su zuwa filin sallah, fa saffa bihim, yayi sanya su sahu sahu.
Wa kabbara alaihi arba'a takbiratin, ya kabbara ga Najashi wato kabarbari huɗu. Wannan ita ake kira da suna salatul ghaib. Najashi baya nan aka yi masa wannan wato ainihin sallar, wacce ita ce salatul ghaib guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a rayuwarsa. Shi yasa malamai suke da saɓani, shin kowane yanayi za a iya yin salatul ghaib ko kuma ba za a iya yi a kowane yanayi ba. Wasu malaman suka ce za a kalli yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. Za a yi ta ne ga mutumin da ya mutu a inda yake ba gida ba, sannan kuma ba a yi mai sallah a can ba. An fahimta? Za a iya ilhaƙin wani makamanta haka, misali mutum ya faɗa a rijiyar da ba za a iya ɗauko shi ba, ko suna haƙan ma'adanai, ƙasa ta rufta, ba yadda za a iya fito da shi, ko wani abu makamancin haka, ya faɗa ruwa an neme shi an rasa, ko kura ko zaki sun cinye shi, sai a mai salatul ghaib saboda ba a yi masa sallah ba. An fahimta? Suna da kawo misalai na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su da'awa, kusan mutum 70 a cikin alƙurra waɗannan nasa na masallaci a Bi'r Ruma aka kashe mutum 70. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata guda yana yin wannan alƙunutun akan waɗanda suka kashe su. Aka ce bai musu salatul ghaib, bai musu. An fahimta? Gashi ya tura su Ja'far, wannan Ja'far ɗin da ya gama in yayi shahada, Abdullahi ibn Rawaha ko in yayi shahada wannan ya ɗauka Zaid, Lala Zaid ibn Haritha ko haka shi ma ya ɗauka. Duka suka mutu a gurin wannan yaƙin, duk da matsayin su Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu salatul ghaib ba. Amma wasu malaman suna ganin tunda addu'a ce ba laifi in an nanata mutum ko da an yi masa sallah a wani gurin, ya zamto mutum ne wanda yake mai amfani a cikin al'umma, ya mutu a wani guri ko da an yi mai sallah, wasu su kuma yi mai sallah a wani gari, salatul ghaib. Amma insha Allah abin da yafi kusa shine a yi ta a sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, a yi ta ga wanda aka tabbatar ba a yi masa sallah a inda wato ainihin yake ba. Saboda in aka buɗe ƙofa akan irin waɗannan abubuwan, sai ya zamto da wanda ya kamata a yi wa da wanda bai kamata ba. Yawa ana yi wa mutane masu amfani a addinance salatul ghaib. In aka buɗe ƙofar, sai wani kawai saboda kuɗin sa ya mutu a wani gurin, mutane su haɗu su mai ne salatul ghaib saboda mai kuɗi ne, ta yi mutumin banza ne. An fahimta? Da sauransu. Ina jin yau sati 2 kenan, ina jin an yi wata sallah a masallacin nan a lokacin da aka kashe mutanen nan na Tudun Biri yake ko menene, bayan liman ya yi kuɗi ba dai da yan abubuwan da ya faɗa, sai in an idar da sallar Juma'a za a yi musu salatul ghaib. Za ta yau akwai abin da shi ya dogara da shi, amma wannan yana cikin tawassu a cikin irin waɗannan abubuwan, ba daidai ba ne yalwatawa. An fahimta? Yalwatawa akan irin waɗannan abubuwan. Ya aka tashi aka yi sallah, ni da ina zaune, ya kuma ni kaɗai ne a zaune, amma dai ban tashi ba. To na ci gaba da askar ɗina ne. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a dinga wasa'awa mutane a ciki ba. Yanzu ka ba mutane karatu ne cewa yanzu da wani abu ya faru irin wannan, kawai a zo a yi wa mutane salatul ghaib. Kuma su ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ba. Waɗannan sahabban sama da suka zo duka ba a samu wanda ya cancanci a mai ba. Shi yasa kaga zamanin Abubakar ba a ce ma an yi ba, Umar ba a ce ma an yi ba, Usman, sai an samu wanda ya suka siffar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Najashi, sannan za a yi masa salatul ghaib. Wannan ita ce magana mafi ƙarfi, duk da akwai maganganu na malamai. An fahimta? Yawa ƙofa ce wacce take mai wace, in mutum ya dafa akan cewa addu'a ce kawai za a iya yin ta ga wani, shi ma yana da ma'akhar nasa. وعن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. Daga Jabir Allah ya ƙara masa yarda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hina matan Najashi, yayin da Najashi ya mutu, ya ce mata al-yawma rajulun salihun, yau wani mutum nagari ya mutu. Ka Najashi musulmi ne kenan. Ba da za a yi kafiri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ne rajulun salihun. Fa qumu fa sallu ala akhikum, ku tashi ku yi sallah ga ɗan uwanku, ɗan uwanku na jini ko ɗan uwanku musulmi, ɗan uwanku musulmi. Ashamata, Wanda ake kira suna Ashama. In an ce asalin sunan Najashi Ashama, ana kiransa Ashamatan Najashi. Ne za a kiransa da suna Ashama? Da yaren Habasha an ce mutum Ashama ne, shine irin mutumin da ka iya cewa jan mutum ne. A cikin farare za ka ga akwai wanda yake menene, ja ne. To shi Najashi ja ne, shi yasa suke kiransa da suna Ashama. Radiyallahu anhu wa ardahu, Allah yarda da shi ya ƙara yarda da shi. Da haka akwai cikin malamai in suka zo suna jero sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sawa hadda Najashi a ciki. Wa kanat wafatuhu rahimahullah, rasuwar ta Allah ya masa rahama ya kasance sanata 90, a shekara ta 9 bayan hijira, inda al-aksari, a gurin mafi yawan malaman tarihi. Wakila an ce sanata 80, a shekara ta 8, qabla fathi Makka, kafin fathu Makka. Durusun wa ibarun, darusa da izina. Na farko, anna thabatal mu'minina ala aqidatihim, haƙiƙa tabbatuwar mu'minai akan aqidarsu, ba'da an yunzila bihim al-ashrar والظالمون أو الضالون أنواع العذاب. أبايا الأشرار، أشراري hake faɗa har da Hausa ko, والضالون kuma ɓatattu sun saukar musu anwa al'azabi, nau'o'i na azaba, wal ittihadi, da zalunci, ai cutarwa. Dalilun ala sidqi imanihim, dalili ne ko alama ce akan gaskiyar imaninsu, wa ikhlasihim, da kuma wato ainihin ikhlasun su fi mu'taqadatihim, a cikin abubuwan da suka kudirce a matsayin aqidu nasu, wa sumuwi nufusihim, da ɗaukakar zukatansu, wa arwahihim, da rayukansu. Ma'ana suna da manyan zukata, suna da ruhi wanda yake maɗaukaki, ba su yarda da wani abu sunansa kaskanci ba akan abin da suka kudirce na gaskiya, ba za su kaskantar da kansu ba. Bi haitu yarawna, ta inda suke ganin ma ya'malunahu min ridallah, abin da suke fatar samun sa na yarda Allah jalla sha'anuhu, wanda sha'aninsa ya girmama, a'zama bi kathirin, shine yafi girma da yawa da yawa, mimma yanalu ajsadahum, fiye da abin da yake riskar jikunansu, min ta'zibin, na daga azabtarwa, wa hirmanin, da haramta musu wasu abubuwa, wa ittihadin, da kuma cutarwa. Wa bihada, da haka ne ma'ana masu imani su dinga jurewa cutarwar da za a yi musu akan abin da suka yarda da shi na imani, tantasiru da'awatu, da haka ne dukkanin wata da'awa take samun nasara. Wa bihadha tataharraru al-jamaahiru, da haka ne wato ainihin mutane, jama'a suke samun wato ainihin yanci, min zulumati, daga zalunce zalunce, wal jahalati, da kuma wauta da cutarwa da ake wato ainihin yi musu. Na biyu, mimma tabadaru ila zihin, na daga cikin abin da yake gaggawar zuwa ga ƙwaƙwalwa, yake gaggawar zuwa ga tunani, min hadhihi al-hijrati al-azimati, a cikin wannan hijirar mai girma, huwa shafaqatu hadha ar-rasul al-karim sallallahu alaihi wa sallam, shine tausayi na wannan manzo mai girma, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ala ashabihi, tausayinsa ga sahabbansa, wa rahmatihi bihim, da jin kansa gare su, wa hirsuhu shadid, da kwaɗayinsa wanda yake mai tsanani, alal bahsi, gurin yin bincike, amma fihi amnihim, dangane da abin da amincinsu zai tabbata a ciki, wa rahatihim, da hutunsu. Walidhalika, dan haka ne, ashara alaihim, sai ba su shawara, bizahabi ila al-malik al-adil, da tafiya zuwa gurin sarki adali, alladhi la yuzlamu ahadun indahu, wanda ba a zaluntar wani a wajen. Fa kana al-amru kama qala, sai al'amarin ya kasance kamar yadda ya faɗa, salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatan Allah da tsiransa su tabbata gare shi. Fa aminu fi dinihim, sai suka samu aminci cikin addinin su, wa nazalu indahu, suka samu masauki, suka sauka a gurin Najashi, fi khairi manzilin, a mafi alkhairin masauki. Darasi na uku, inna wujud ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ja'far, hakika samuwar dan babban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato Ja'far dan Abu Talib, da kuma samuwar sihruhu, sirikinsa Usman, wa ibnatuhu, da kuma samuwar ‘yarsa Ruqayyatu, Ruqayya, radiyallahu anhum jami'an, Allah yarda da su baki ɗaya. Nawa kenan? Uku, ‘yarsa ta cikinsa, Sirikinsa Usman da kuma ɗan baffansa, fi muqaddimatil muhajirin, a cikin na gaba gaban waɗanda suka yi hijira. Lahu dilalatun amiqa, wannan yana nuni akan ko yana da manuniya wadda take mai zurfi, tushiru, da take nuni, ila anna al-akhbara, akan cewa haƙiƙa haɗarurruka, labudda an yatajashshama hal muqarrabuna ila al-qa'id, babu makawa sai na kurkusa da jagora sun wato ainihin ɗanɗane su sun kuma jurewa waɗannan haɗarurruka, in dai da'awa ta gaskiya ce. Yawa a ga 'ya'yan jagora da 'yan uwansa a gaba gaba, kar mutum yana wata ƙasa da iyalinsa da komai ya kunna yaƙi a wani garin kuma ya ce yana ne yana jihadi muƙawama, sai a ga ɗansa ne mai ɗansa ne a gaba ko wani nasu, to amma ba kowa nasa a garin ko eh. Allah ya kyauta. Kaga kuma shine da ɗabi'ar yawancin masu haifar da fitintunu a garuruwan mutane. Shi dai yayi suna amma iyalansa kwata-kwata ma ba sa ƙasa, suna can waje suna karatu, ‘'ya'yansa da, amma yana nan kuma yana kunna fitintunu, ana tura ‘'ya'yan mutane. Kaga jagoranci bai yi rana ba, ya kamata ya ga ɗansa a gaba. To shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da awaci ta gaskiya, ga shi ƴarsa da cikinsa har da ita aka tura aka yi wannan hijira zuwa Habash. Wa ahlihi, lallai ne sai iyalinsa sun ɗanɗani wannan haɗarurrukan, wa rahimihi, da danginsa, li an ko la an yakuna, afwan, la an yakunu bi man'an, ba wai su kasance a can nesa anil khatari, daga haɗari ba. Fa inna hadha ba'idun min manhajin nubuwa, saboda wannan yayi nisa daga tafarkin annabta. Darasi na huɗu: mashru'iyatul khuruj, shar'ancin fita anil watani, daga gari, idan kana al khuruj firaran bid-dini, in ya kasance wannan fitar za a gudu ne da addini, mutum zai guje da addininsa ne, wa in lam yakun ila islamin, ko da wannan gujewar ba za ta kai shi zuwa ga wani garin musuluncin ba. Fa inna ahlal Habasha, saboda su mutanen Habasha, kanu nasara, sun kasance kiristoci, ya'buduna al-masiha, suna bautawa Isa, wala yaquluna huwa Abdullahi, ba sa cewa shi bawan Allah ne. To kaga an gudu da addinin musulunci kuma an je garin da ba na musulunci ba, amma garin da aka je da ba na musuluncin ba za a samu damar a yi musuluncin ba tare da tsangwama ba ko? A nan da malam ya ce mashru'iyyatul khuruj 'an al-watani, shi an ce abu mashru' ne yana iya ɗaukar dukkanin hukunce hukuncen nan guda biyar, ahkamut taklifiyya ɗin nan. Yana iya ɗaukar al-wujub, yana iya ɗaukar me wajib, mustahabbun, haramun, makruhun, kuma me mubah ko halal. Haka wanda ya bayanin wannan a duk tafsili akwai Badruddin Zarkashi na a cikin littafin Al-Ghurar Sawafir amma yahtaju ilayhi al-musafir. Ya kasa tafiya kashi nawa? Kashi biyu. Akwai tafiya take wacce take safarul talabi da kuma safarul harab, tafiya ta nema da kuma tafiya ta guduwa. Wato daga cikin ta guduwan ne ya kawo wannan, wato ainihin yin hijira da a gudu da addini. Za ta iya zama wajibi, za ta iya zama mustahabbi, za ta iya zama, an fahimta? Yawwa. Muke cewa wa hadha hukmun mustamir, wannan hukunci ne mai gudana. Mata ghalaba al-munkaru fi baladin, a duk lokacin da munkari yayi rinjaye a cikin wani gari, wa uziya ala al-haqqi mu'minun, aka cutar da mumini akan gaskiya, ai akan gaskiyar da ya riko da ita, wa ra'al batila, mutum ya ga ƙarya, qahiran lil haqqi, tarin jayi gaskiya, wa raja, ya kuma yi fatan ko ya yi tsammanin an ya kuna fi baladin akhara, mutum idan ya kasance a wani garin daban, ayya baladin kana, kowane irin gari ne, ma'ana ko garin musulunci ko saɓanin haka, ya ga yukhalla bainahu wa baina dinihi, za a ba da dama tsakaninsa da addininsa, wa yuzhiru fihi ibadata rabbih, ya bayyanar da bautar ubangijinsa a cikin wannan garin. Fa innal khuruj ala hadha alwajhi, to fita domin yin hijira a bisa wannan yanayin, Hatmun alal mu'minin, mu'min wajibi ne akan mu'mini. Wa hadhihi alhijratu allati la tanqati'u, wannan ita ce hijirar da ba za ta taɓa yankewa ba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗanta duk nawaye na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa tamma wajhullahi, ay fa hunaka wajhullah, a can din ma akwai. Aina ma tuwallu fa tamma wajhullah, inna Allah wasi'un alim, haƙiƙa Allah mi yalwa ne, ai mi yalwatawa ne, alimun kuma masani. Darasi na biyar, jawazu dukhulil muslimina, halaccin shigar musulmi fi himayati ghairil muslimina, ƙarƙashin kulawar waɗanda ba musulmi ba, idza da'at al hajatu ila zalika, idan buƙata ta kiraya zuwa hakan. Lakin sai dai bi sharti, da sharadin Allah tastalzima mithlu hadhihi al himaya, kar kwatankwacin irin wannan kariyar da shiga ƙarƙashin kulawar kafirai ya zamto ya haifar da ibraran bid-da'wati al-islamiyya, cutarwa ga da'awar musulunci, aw taghyiran li ba'd ahkam ad-din, ko kuma jirkita wasu hukunce-hukunce na addini, aw sukutan, ko kuma yin shiru, ala iqtirafi ba'd al-muharramati, akan tsururuta ko kuma aikata wasu abubuwa inda suke haramun. Wa illa, in ko ba haka ba, lam yajuz lil muslimi ad-dukhulu fiha, bi halata musulmi ya shiga ƙarƙashin irin wannan kulawar ba. Ma'ana mutum musulmi ya iya shiga ƙarƙashin kulawar waɗanda ba musulmi ba, amma da sharaɗin hakan kar ya zama dalilin daina da'awa, kar ya zama dalilin daina cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Inda ya haifar da haka, to bai halatta musulmi ya shiga ƙarƙashin kulawar wanda ba musulmi ba. Ijtama as-sahabatu, to yanzu a zamanin da muke ciki ya ake ciki? Duk ƙasashe dai, ko dai yawancin ƙasashe masu tasowa dai Amerika ce, ko kabita to ko ga ɗanɗana buɗe ka ha kawai saboda bala'i da zalunci. An fahimta? To kuma da yawan ƙasashen in suna bin bayan Amerika ba su da damar su iya ɗabbaka ma wani hukunci da ya shafi addini a ƙasashen nasu, saboda ƙarfin kulawa ta suke. Za da ce ba za a yi haddi ba, ba za a kashe mutum ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. To kaga wannan kasancewa da ƙarfin kulawa ta ya shiga wani layi wanda yake bi, saboda ya cutar da da'awar musulunci. Ijtama as-sahabatu, sahabbai sun haɗu guri guda, hina ja'ahum rasulun najashi, yayin da ɗan aikin najashi ya zo musu, wa talaba minhum al-hudura, ya nemi cewa su halarto fada daga gare su. Sai suka yi mitin, suka haɗu, wa tadarasul mawqifa, suka karanci yanayin da suke ciki domin a san ta inda za a bullo masa. Sai wannan darasi ne aka bayar. Duk lokacin da matsala ta so musulmi ya zamto sun haɗu sun fitar da matsaya guda ɗaya game da al'amarinsu. Wa haka za kana amrul muslimina shura bainahum, haka al'amarin musulmi yake kasancewa shawara ce a tsakaninsu. Wa kullu amrin yatimmu an tariqi shura, duk wani al'amari da za a wato ainihin cika shi ta hanyar yin shawara, huwa ad'a ila najahihi, hakan shi yafi bayuwa zuwa ga samun nasararsa. Li'annahu, saboda wannan al'amari da za a yi ƙarƙashin shawara, ya bummu khulafata uqulin kathira, wato yana tattara wato ainihin samari na hankula da yawa. Kowa zai kawo iya tunaninsa ne, sai a haɗa guri nawa? A haɗa guri ɗaya. Wa tabdu mazahiru sumu at-tarbawi, wato mazahir, alamomi na sumuwu tarbawi, wato ainihin ɗaukaka ta tarbiyya, fi kauni sahabati lam yakhtalifu, a cikin kasancewar sahabbai ba su yi saɓani ba, bal ajma'u ala ra'yin wahidin, sun haɗu ne akan ra'ayi guda ɗaya. To tarbiyya da suka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alama ta wannan tarbiyyar ta bayyana a cikin wannan al'amarin, inda da suka haɗu wani an ji sama da mutum nawa ne suka koma ya jira ta biyun nan, sama da mutum 100 in ka haɗa mazan su da matansu, amma da aka yi shawara magana ɗaya aka fitar, wani bai sauka daga kan wannan maganar ba. Kenan yawan samun saɓani, a zo a ce mutum ne za a yi mutum bakwai ko mutum kaza, sai dai a tashi kawai a haƙura, wani ba zai yadda ba, ka akwai damuwa kenan, akwai matsala, ko ba haka ba? Yau yana da kyau ya zamto an kawo matsala da waye da sauransu, a dinga samun haɗuwar ra'ayi guda nawa? Guda ɗaya. Ala, ku saurara, wa huwa an yu'rada al-islam, Ra'ayin nan nasu shine kawai sun yarda gaba ɗayan su a bijirar da musulunci, kama ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, ka'inan fi zalika ma huwa ka'inun, wato duk abin da zai faru akan hakan ya faru. Wa azamu, suka wato ainihin himmatu, suka yi azama ala ardil Islami, akan su bijirar da musulunci, bi izzatin, da jin kansu, wato da izzarsu da ƙarfinsu, wa in kana fi zalika halakuhum, ko da a cikin hakan akwai halakar su, ko da an sun faɗa za a kashe su ne, to za su isar da musulunci. Darasi na bakwai, kana mawqifu Ja'far wa ikhwanihi, wato matsaya ta Ja'far da ƴan uwansa ta kasance misalan, wani misali ne taqbiqiyan wanda aka yi shi a aikace, li qawli Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, na faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, man iltamasa ridallahi, duk wanda ya nemi yardar Allah, bi sakhatin nasi, da fushin mutane, kafahu Allahu mu'natan nasi, Allah zai isar masa nauyin mutane. Ma'ana abin da yake tsoro daga gurin mutane sai Allah ya kare shi. Wa man iltamasa ridan nasi, wanda ya nemi yardar mutane, bi sakhatin lahi, da fushin Allah, wa kalahu Allahu ila nas, sai Allah ya bashi da mutanen. Abin da ya faru ya faru. Fa haula sahaba, su wa'annan sahaba radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda, qad iltamasu ridallahi azza wa jalla, sun nemi yardar Allah ne madaukakin sarki, ala riban nasara, akan yardar kiristoci. Fakanatin natijatu, sai kasance sakamakon, an sakhara Allah lahum malikal Habasha, Allah madaukakin sarki ya hore musu sarkin Habasha. Ba mutanen kuke tsoro ba, to sarkin ya goyi bayan ku, ba shi kenan ba. To amma da yana sun yardar da mutanen, kuma sarkin ya ki goyen. Yanzu sun nemi yardar Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kare su daga sharrin mutanen da suke jin tsoro. Fa nataqa bil haqqi, sarkin ya furta gaskiya, wa fana karamatahum, ya kiyaye mutuncin su, wa ammanahum, ya amintar da su, ala dinihim, akan addinin su, wa hayatihim, da kuma rayuwarsu. Ma'ana suna da amincin su yi addinin su a duk inda suka ga dama, sannan ba wanda zai taɓa rayuwarsu, wanda ma ya zage su sai an ci tare da sa. Najashi ya maimaita haka har sau uku. Darasi na takwas, wa min durusi hijratil Habasha, na daga cikin darussa na yin hijira zuwa Habasha, annal jahla bi ba'd ahkamil Islami, haƙiƙa jahiltar wani sashi na hukunce-hukuncen musulunci, idza kana li dhurufin, in ya kasance saboda wasu dalilai ne qahira, waɗanda suke masu yin rinjaye, waɗanda ba yadda za a yi da su, fa innahu la yadurru, haƙiƙa hakan baya cutarwa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama, wa huwa yuqarriru al-uzra bil jahli, yana ƙoƙarin tabbatar da cewa ana yin uzuri ta hanyar jahilci, in mutum bai san abu ba shari'a ta ne masa uzuri. Yake cewa walamma zida fi salatil hadari, yayin da aka yi ƙari a cikin sallar zaman gida, hina hajara sallallahu alaihi wa sallama ila al-Madina, yayin da sallallahu alaihi wa sallama ya hijira zuwa Madina, kana man kana ba'idan anhu, ya kasance wanda suke nesa da shi, mithlu man kana bi Makkata, kamar misalin waɗanda suke garin Makka, an bar su a Makka an yi hijira, kafin sako ya je musu za a ɗau tsawon lokaci, tunda wani musulmi da zai zo ya kawo kansa ya shigo Maka a bayan an yi hijira, neman sa ake ruwa na cikin ma an hana su fita, to ina ga wani ya kawo kansa. To an yi ƙara a cikin sallar zaman gida, kamar yadda Nana ta riƙe ba mu labari cewa sallar da ta kasance gaba ɗaya raka a bibi ake yi, a zahar biyu ce, la'asar biyu ce, ishar ma biyu ce, asuba biyu, aha, magariba ce ukun ta dama ake yi. An fahimta? To sai aka ƙara sallar zaman gida, a zahar ta zama huɗu, la'asar ta zama huɗu, isha ma ta zama huɗu, ita kuma sallar tafiya sai ta zamanta a yadda take. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, da aka ƙara wannan sallar, waɗanda suke nesa ba su san an ƙara ba, da aka raka a nawa nawa suka ci gaba da yi. Za a yi musu uzuri ko ba za a yi musu ba? Za a yi musu uzuri. Me yasa? Saboda sani bai kai musu ba. Kina ana yin uzuri akan rashin sani. Na'am, wa bi ardil Habasha, da waɗanda suke ƙasar Habasha, yusalluna rak'atayn, suna yin sallah raka'a biyu ne. Walam ya'murhum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi i'adati salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da wato ainihin rama wannan sallar ba. Walamma furiba shahru ramadana, a yayin da aka farlanta azumin watan ramadana fi sanati thaniyati min al-hijra, a shekara ta biyu bayan hijira, walam yablughi al-khabaru ila man kana bi ardi al-habashati, labari bai isa zuwa ga waɗanda suke ƙasar Habasha ba minal muslimin, daga cikin musulmi, hatta fata zalika shahru, har sai da watan nan ya wuce. Har aka yi Ramadanin aka gama, labari bai kai musu cewa an wajabta yin azumin watan Ramadana ba. Lam ya'murhum bi i'adati siyami, bai umarce su da su rama wannan azumin ba. Haka ya nuna akan cewa rashin sani uzuri ne daga cikin uzuran da suke hana a kama bawa da laifi. Wa qala al-hafiz az-zahabi rahimahullah, al-hafiz az-zahabi Allah ya yi masa rahama yake cewa fala ya'samu ahadun, wani ba zai yi laifi ba illa ba'da al-ilmi, sai a bayan ya sani, wa ba'da qiyamil hujjati, a bayan hujja ta tsayo gare shi. Wa kana saratu sahabati, wato jagorori na sahabbai sun kasance bil habashati, suna Habasha, yanzilul wajibu, wajibi yakan sauka, wata harimu, da haramci, ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana a saukar da wahayi a ce ayi abu kaza wajibi ne, ko a saukar da wahayi a ce wato ainihin a bar kaza haramun ne. Fala yablughuhum, abun baya isa gare su illa ba'da ashhurin, sai bayan watanni. Fa hum fi tilkal umuri, su din a cikin waɗannan al'amuran na wajiban da aka saukar bai isa gare su ba sai bayan watanni, ko kuma abin da aka haramta hukuncin bai isa gare su ba sai bayan watanni. Ma'zuruna, su ababan yi wa uzuri ne, bil jahli, da rashin sani, hatta ya bulughahum an-nass, har sai nassi ya isa gare su. As'ilatu lil muraja'a: bimadha aradu al-waqi'ata bayna an-najashi wal muslimina? Bi ikhbarihim aibahum indahum. To ya su faɗa wa kiristoci aibata sun da sahabbai suke yi. Hal najahat hadhihi al-muhawala? Hal aslama an-najashi? Wa ma fa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina ukhbira bi wafatihi?
قال مات رجل صالح.
خرج بهم إلى مصلى فصف بهم وكبر عليه ماذا؟ أربعا. Ko اذكر شيئا من فوائد هذه الهجرة. Ka ambaci wani abu na fa'idodin wannan hijira. Malam ne ambata mana har guda guda takwas. Na'am, al-muqata'atu al-amma, wato ainihin yanke alaka gamammiya ga musulmi. Da dai ana ci gaba da alaka da su, ana dai cutar da su, ana azabtar da su. To amma sai aka kawo matakin da aka yi musu al-muqata'atul amma, gamammiyar yanke alaka. Lamma jama'at Banu Hashim, yayin da Banu Hashim suka haɗu, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'minan cikin su da kafiran cikin su, suka cimma matsaya ɗaya ala man'i Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su kafirai saboda kabilancin su, su mu'minai kuma saboda imanin su. Su waɗannan ba za su yarda a cutar da su ba saboda Banu Hashim ɗa ne na Banu Hashim. Za ka koma wa ya zaga da suke cewa ya zagi mai allolinsu, su ba za a taɓa masu ɗa ba. Su kuma muminan ciki saboda imaninsu, duk suka haɗu akan cewa ba za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Ijtama'at Quraish, sai Quraisha suka haɗa kai, fa ajma'u, suka cimma matsaya, ko fa ajma'u amrahum, suka wato ainihin haɗa al'amarin su guri guda, ala akan cewa la yujalisu Bani Hashim, cewa ba za su gaba da zama da Banu Hashim ba, sai dai Banu Hashim su bar cikin su. Wala yubayi'uhum, ba za su cinikayya da su ba, ma'ana ba za su siya daga gurin su ba, ba za su siyar musu ba. Wala yadkhulu buyutahum, ba kuma za su shiga gidajen su ba. Banu Hashim ba za su shigo musu gida ba, su ma ba za su shiga gidan Banu Hashim ba, hatta yuslimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil qatl, har sai sun miƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin a kashi. Wa katabu bi dhalika sahifatan, suka rubuta wata takarda akan hakan, fiha uhudun, a cikin ta akwai wato ainihin wasu yarjejeniya, wa mawasiqu, da kuma wasu alƙawura. Me aka rubuta a cikin takardar? Allah ya qabalu min Bani Hashim, Cewa ba za su karɓa daga gurin Banu Hashim ba sulhan, wani sulhu, abadan, har abada. Ba sulhu. Kawai menene ƙarshen al'amarin da zai yanke wannan muqata'a tasu? Kawai su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Wala ta'khudhuhum bihim ra'fatun, sannan wani tausayi ba zai kama su ba game da su. Duk halin da za su shiga ciki ba za su tausaya musu ba. Hatta yuslimuhu lil qatl, har sai sun miko Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a kashe. A kowa aka rubuta suna, aka yi signing, aka yi komai. Ka san girman alƙawari a gurin su, kuma duk da kafirai ne. Wani zai ga cewa ya bar wani bayansa abun kunya, an yi alƙawari da rubutu, wato ainihin ya warware. Fa amarahum Abu Talibin, sai Abu Talib ya umarci Banu Hashim, tunda Qurayshawa sun ce ba za su zauna da su ba, an yadkhulu shi'bahu, cewa su je su shiga ne shingensa. An ce shi'ib shine hanyar da ke tsakanin dutse da dutse. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law salaka an-nasu wadiyan wa shi'ban ko thumma wa salaka al-ansaru ko wadiyan wa shi'ban la salaktu wadiyal ansari wa madha wa shi'bahum. To shi Abu Talib yana da wani shi'ib, kamar wani shinge ne da aka yi shi tsakanin dutse da dutse. Sai ya umarci Banu Hashim cewa su je su shiga ciki, su yi zaman su a cikin wannan shingen. Fadakhalu fihi, suka shiga cikin wannan shingen, falabithu fihi thalatha sinina, suka zauna a cikin tsawon wato ainihin shekaru 3. Washtadda alaihimul bala'u, bala'i ya tsananta gare su. Wa qata'u anhumul aswaqa, suka wato ainihin yanke alaka ta kasuwa da su. Ma'ana su ba za su siyar musu ba, ba kuma za su bari a siyar musu ba. Fala yatrukuna ta'aman yadkhulu makkata, ba sa barin wani abinci da zai shigo Makka, wala bai'an, ko wata cinikayya, illa badaru fashtarahu, fa sai sun gaggauta sun siye. Tunda su Banu Hashim ba sa waje, suna cikin shinge, ka sai an kai musu kenan. To su kuma Qurayshawa da wani abin kayan abinci ya shigo Makka, ko ba sa buƙata sai sun siye, kar ma ya karasa gurin wato ainihin Banu Hashim. Wa mana'uhu, sun hana wannan abin an yasila shay'un minhu, wani abu daga cikin sa ya isa ila Bani Hashim, zuwa ga Banu Hashim, hatta kana yusma'u aswatu nisa'ihim, har sai da ya kasance ana jiyo sautin matayensu, yatabaghawna min wara'i shi'bi, wato suna ne wancan hadisin na mutane uku nan da suka shiga kogo, wasibiyatu yatabaghawna inda qadami, kai komo, kai komo. Sannan suna yi kuka ne misali wanda ake yin sa da an yi shi kasan akwai yunwa, akwai damuwa a ciki. To akan jiyo kukan matayensu ta bayan wannan shi wato ainihin shingen saboda tsananin da suke ciki, min wara'i shi'bi, ta bayan wannan shingen, minal ju'i, saboda yunwa. Amma har a lokacin sun ce ba za su ba da ɗansu a kashe shi ba, har da kafirai kuma. Amma yanzu kuwa sai a siyar ma, in aka ce za a ba da kuɗi ma, wani sai su kai ɗan uwan nasa a ba su kuɗin. Allah ya kiyaye. Washtaddu ala man aslama, sannan suka tsananta ga duk wanda ya musulunta, min man lam yadkhul shi'ba, daga cikin waɗanda ba su ga wannan shingen ba. Kaga akwai waɗanda su kuma ƴan takife ne, su sun musulunta amma su ba su yadda su zauna a guri guda ba, duk ma yadda za a cikin gari suna cikin gari. To suka tsananta cutarwa gare su, fa awsaquhum, suka dinga daure su, wa azumatil fitna, fitna ta girmama, wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Naqdu sahifa, wato warware alƙawarin da aka yi a cikin wannan takardar. Thumma ba'da zalika, sannan a bayan haka an shekara nawa kenan? Uku. Masha Hisham ibn Amr, sai Hisham ibn Amr ya tafi. Wa kana yasilu Bani Hashim, dama ya kasance yana zuwa ya sadar da zumuncinsa ga Banu Hashim fi shi'bi, suna cikin wannan shingen, khufiyatan, a ɓoye, bil laili, da daddare, yana isar da zumuncinsa gare su duk ta'ami, ta hanyar kai musu abinci. Masha ila Zuhair bin Abi Umayyah al-Makhzumi, sai ya tafi ya je gurin Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi. Wa kanat ummuhu, mahaifiyarsa ta kasance Atika bintu Abdul Muttalib, ita ce Atika Abdul Muttalib. Shi wa kenan? Zuhair ibn Abi Umayyah Makhzumi. Atika yar Abdul Muttalib sai mahaifiyarsa. Wa qala ya Zuhairu, sai zai ce da shi, ya kai Zuhair, arabita, yanzu kai ka yarda an ta'kula ta'ama, kana waje kana cin abinci, wa tashrabu sharaba, kana shan abin sha, wa akhwaluka bihaythu ta'lamu, yan uwan mahaifiyarka suna inda ka san halin da suke ciki, sai abin yayi ma daɗi a ranka? Dole wannan abin zai taɓa zuciyarsa. Faqala, sai shi Zuhair ya ce da shi, wai haka kai tanka. Ya faɗa wa kenan? Hisham ibn Amr. Fama asna'u, to me zan iya yi, wa ana rajulun wahidun, bayan ni mutum ne guda ɗaya, ta ya zan iya rinjayar Qurayshawa? Amma wallahi, ya ce, amma na rantsi da Allah, law kana ma'i rajulun akhara, da a ce tare da ni akwai wani mutumin, la qumtu fi naqbiha, da na tsaya tsayin daga gurin warware abin da aka rubuta a cikin wannan takardar. Kenan shi ma abin baya mai daɗi a ransa. Qala, sai Hisham ibn Amr ya ce, ana gani sun zama su nawa? Qala, sai shi Zuhair ya ce, abghina thalithan, ka nemo mana na uku. Qala Abul Bakhtari ibn Hisham, shi ma aka je aka wato ainihin same shi. Qala, sai ce, ibghina rabi'an, ku nemo mana na huɗu. Qala Zam'a ibn al-Aswad, shine Zam'a ibn al-Aswad, shi ma an je wurin sa. Qala, ya ce ne, ibghina khamisan, ka nemo mana na biyar. Qala, ya ce, al-Mut'im ibn Adi, Mut'im ibn Adi. Dukkanin su kowannen su ya kai ya faɗa a ji, suka haɗu su biyar. Fajtama'u inda al-Hajun, suka je suka haɗu suka yi mitin a gurin al-Hajun, dutse ne a Makka, Hajun. Wa ta'aqadu, suka ƙulla alƙawari alal qiyami bi naqdi sahifa, akan za su tsayu tsayin daka domin a warware alƙawarin da aka yi a cikin wannan takardar. Fa qala Zuhair, Zuhair ya ce, ana abda'u biha, ni ne zan fara isar da wannan saƙon, ni ne zan fara furtawa, in fito in kalubalanci abin da ke ciki. Faja'u ila al-Ka'aba, suka zo gurin Ka'aba, wa Quraishun muhdiqatun biha, Quraishawa sun kewaye Ka'aba, kun san suna ji da ita, amma Allah madaukakin sarki ya kalubalance su akan me? Akan wannan. Wa ma kana salatu inda al-baiti illa muka'an wa tasdiya. Na'am. Fanada Zuhairun, sai Zuhair yayi shela, ya ce, ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, ana na'kul, inna na'kulu ta'ama, mu muna cin abinci, wa nashrabu sharaba, muna shan abin sha, wa nalbasu thiyaba, muna sanya tufafi, wa Banu Hashimun halka, ga Banu Hashim can za su halaka. Wallahi la aqudu, ya ce na rantsi da Allah ba zan zauna ba, hatta tushaqqa as-sahifa, har sai an yaga takardan nan, alqati'atu, wacce take mai yanke zumunci, azzalima, wacce take azzalima, ma'ana an gina ta akan zalunci kuma an gina ta akan yanke zumunci. Fa qala Abu Jahl, sai Abu Jahl ya ce, kadabta, ƙarya kake, wallahi la tushaqqu, na rantse ba za a yaga ta ba. Ya babbi su kusa da su ɗin, amma ya ce ba za a yaga ba. Fa qala Zam'atu, Zam'a ya ce, anta wallahi akzabu, kai ga kowa ƙarya, kai ne ƙarya, saboda ya isa ya faɗa mai. Ma radina kitabata, da man can ba mu yadda da rubuta ta ba, hina kutibat, tun daga lokacin ma da aka rubuta ta, kenan ƙarfin su kawai aka fi. Wa qala Abul Bakhtari, sai Abul Bakhtari ya ce, sadaqa Zam'a, Zam'a yayi gaskiya, la narda, ba za mu yarda ba, ma kutiba fiha, da abin da aka rubuta a cikin ta, wala nuqirruhu, kuma ba za mu tabbatar da shi ya ci gaba da gudana ba. Fa qala al-Mut'im ibn Adi, Mut'im ibn Adi ya ce, wa kadhaba man qala ghayru dhalik, duk ma wanda ya faɗi wannan sabanin wannan magana ƙarya yake. Na'am. Nabrau ila Allah minha, muna miƙa baranta mu zuwa ga Allah game da wannan takardar, wa mimma kutiba fiha, da abin da aka rubuta a cikin ta. Fa qala Hisham ibn Amr, Hisham ibn Amr ya faɗa shi dalika, shi ma ya faɗi maganarsa game da haka. Su biyar ɗin kowa ya yi magana. Fa qala Abu Jahl, Abu Jahl ya ce, hada amrun, wannan wani al'amari ne qad qubiya, wanda aka shirya shi aka kitsa shi, bilailin, da cikin dare, tushuwira fihi, an yi shawara game da shi, bi ghairi hadal makani, ba a wannan gurin ba. Ya ba zai yiwu kenan a ce kawai fada fatan kawai lokaci guda wani ya fitar da maganar duk waɗannan mutanen su goyi baya ba, dama haɗaɗɗen al'amari ne. Wa ba'atha Allahu ala sahifatihim al-arda, Allah madaukakin sarki ya turo da gara akan wannan takardar tasu. Falam tatruk isman lillahi, bata bar wani suna na Allah ba, illa lahasathu, face wato ainihin ta cinye shi. Duk sunan Allah da suka rubuta a jiki sai da Garar ta bi takardar ta cinye sunayen Allah. Wa baqiya ma fiha min shirkin, abin da ke cikin ta na daga shirka ya saura, wa zulmin da zalunci, wa qati'atin da yanke zumunci. Wa atla Allahu rasulahu, Allah madaukin sarki ya sanar da manzansa alal ladhi sana'a bi sahifatihim, akan abin da ya aikata ga takardar tasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da labari, aka kuma ɗauko takardar aka ga abin da ya ba da labari a ciki. Thumma nuqiba sahifa, sannan aka wato warware wannan takardar. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu min ash-shi'r. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi suka fito daga cikin wannan shingen. Wa qad ra'a al-mushrikuna ayatan azima, mushrikai sun ga aya mai girma min ayati nubuwwatihi, daga cikin alamomin annabtarsa, na cinyewar da takarda ta yi wa gara ta yi wa wannan takardar, ta cinye guraren da sunan Allah yake. Walakinnahum, sai dai su din, kama akhbara Allahu anhum, kamar yadda Allah ya ba da labari game da su, wa in yarau ayatan, duk lokacin da suka ga wata aya, alama ta gaskiyar annabtarsa, yu'ridu, sai su juya baya, wa yaqulu sai sihrun mustamir, wannan ai tsafi ne mai gudana, tsafi ne. A'radu an hadhihi al-aya, suka kauda kai daga wannan mu'jiza, wazdadu kufran ila kufrihim, suka ƙara kafirci akan kafircinsu. Durusun wa ibarun, darussa da abubuwan lura. Darasi na farko: la yaqulu zamanun, wani zamani baya wato ainihin zama empty, ya zama babu, wala makanun ko wani guri, min ahlil muru'ati, baya zama empty daga masu mutunci. Duk inda ka tarar da barna, to dole akwai wani mai mutunci a gurin. Wa ala du'ati, wajibi ne akan masu da'awa an yas'au, su yi ƙoƙari, da'iman, ko da yaushe, ila lihtimami, gurin kulawa, biman yatawassamu fihim hadhihi al-khasla, wato da wanda zai wato ainihin kwatanta irin wannan ɗabi'ar gare su, lil istifadati minhum, domin amfana da su, fi awqati shada'idi, a lokuta da aka shiga tsanani, wal mihani, da kuma jarrabawa. Shi yasa mai ƙarancin tunani, mai ƙarancin lissafi sai ya raina zuhud, ma'ana ƙoƙari na malamanmu. Za ga suna shiga jikin manya. Wasu ba da wani abu suke zuwa nema ba, ko da'awar tana buƙatar ya zamto akwai sanayya, dole sai da connection. Akwai abin da zai iya tasowa Ahlus sunna, an ba wannan connection din ba yadda za ku yi. Ba sai kun san wani a majalisa, an bayyanta, sai kun san wasu sanatoci, sai kun san kaza, sai kun san kaza. Saboda matsala da taso muku, haka tsarin al'amarin yake, dole sai wasu sun tsaya muku. Kama kuka zauna kuka ce ku ba ruwanku da kowa, kun zagi gwamna, kun zagi shugaban ƙasa, kun zagi kowa, in matsalar ku ta taso sai a zuba muku ido, ku da ita, ku da ita. Yanzu da yawa akwai malamai na Ahlus sunna ai da aka jingina musu wani zargi na ta'addanci da waya da sauransu, ba dan irin wannan ba. Wannan ya ga da suna kawo su mai da ina da lokacin yana majalisa, akwai wanda daga cikin malamai na nan da aka yi wa irin wannan jan fentin har aka kama shi ma. Shi ya kai maganar majalisa cewa ga halin da ake ciki, shine dalilin fitowar. To inda sun ce ba ruwansu da kowa, masu da alaƙa da kowa, me zai faru? Dole masu da'awa su zamto musamman a wannan zamanin suna da connection. Yawwa, in matsala ta taso, yawwa, suna da masu shige musu gaba. Na biyu, anna a'da Allah, haƙiƙa maƙiyan Allah, fi kulli zamanin wa makanin. Baka lura ba, da lokacin da ba su da connection din, ba zai su gina masallaci a ce ga wanda aka ba limanci ba, kuma ba yadda za su yi. To yanzu wa ya sai musu haka? In kotu za a je suna da lauyoyi, in wani alƙali za ka je ya kama kafa da shi, su ma suna da nasu. Anna ada Allah fi kulli zamanin wa makanin, haƙiƙa makiya Allah a kowane zamani da kowane guri, yalja'una fi muharabati du'ati, wato suna wato ainihin fashewa gurin yaƙar masu da'awa, ila silahin, zuwa ga wani makami na qat'il arzaki, yanke musu hanyar arziki, li irka'ihim, saboda durƙusar da su, wa i'adatihim, da kuma komo da su, amma kanu alaihi, daga kan abin da su ya kai, min alhaqqi, na daga gaskiya. Da haka da ƙasa ta ce bari ta tsaya da kafarta, sai a ce an sa mata takunkumin tattalin arziki, Ba za a siya daga gurinta ba, ba za a siyar mata ba, saboda wai a tsananta mata lallai sai ta ba abin da ake so na rashin gaskiya. Wa huwa ma yatakarraru fi hadha al-asr, shine abin da yake ta maimaituwa a wannan zamanin, fi surati fasl al-muwazzafina, wato a sura ta wato ainihin korar ma'aikata, al-mukhlasina lidinihim, mukhlisina lidinihim, waɗanda suke masu gaskiya, ai waɗanda masu riko da kishin addinin su, an amalihim, daga ayyukan su, ka wasilati daghtin, a riƙe kamar wata hanya ce ta tsanantawa alaihim gare su, haula mawaqifihim ne nan, ba mawaqifihim ba, mawaqifihim, wato game da matsaye da suka cimma alhaqqa na gaskiya. Sai a kori mutum daga gurin aiki saboda ya ce sai an yi daidai, ko a yi mai sharri. Ɗan sanda ne ya ce sai ya yi gaskiya, sai a je a yi wani abu, in cin hanci ne a karɓa da sauransa, a ce shi ne saboda ya yi gaskiya. Na uku, anna fi ma asaba rasul sallallahu alaihi wa sallam wal muslimina, haƙiƙa cikin abin da ya samu manzo sallallahu alaihi wa sallam da musulmai ma'ahu, tare da shi, min ibtila'atin, wato na daga jarrabawoyi da bala'i da ya ta saukar musu, la'aza'an, haƙiƙa a cikin haka akwai rarrashi da kulli mu'minin, ga dukkanin mu'mini, fi ma yusibuhu, cikin abin da zai same shi, fi hadhihi alhayati, a cikin wannan rayuwar, min bala'in wa masa'ib, na daga bala'i da musibu. Har mu mutu ba kwatan kwatan abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faru gare mu ba. Mu cikin sauƙi muka tarar da addinin, amma wahala dai Annabi sallallahu alaihi wasallam akan addinin wacce ce bai sha ba. To ya akwai rarrashi kenan. Kar mutum ya zo yana harkokinsa kalau kalau, kayan sa set wajen 20 da wani abu ko 30. An fahimta? Kuma yana ƙorafi, kuma a haka shi ustazu ne fa. An gane me? Ai a su kuma suna can, mutum ma a cikin sahabbai kayansa guda ɗaya zai yanka ya ba da rabi, an ce to in ya yanka wanne zai saka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wata 2 ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Ko ba haka ba? Ustazu yana cin abinci sau 5. Kaza ga wanda ba su yarda da saukar ƙoshe ba. Su ba wai yunwa suke ciwa abinci ba, kawai in suka ci abinci yanzu cikin su zai iya ɗaukar wani abu, akwai sauran su za su kuma cin abinci. Don ku an rufe su, mata da yara suna kuka saboda yunwa. Su suka ɗau wahalar addinin. Da haka mu ya zo mana ne sa'id cikin sauƙi, cikin sauƙi ya zo mana. Da haka dole ne mu ma mu mai wani abu ba. Muke cewa أسئلة للمراجعة. ماذا فعلت قريش لمقاطعة المسلمين؟ كتبوا صحيفة فيها عهود ومواثيق على أن لا يجالسوا بني هاشم ولا يصالحوهم أبدا حتى ماذا؟ يسلموا رسول الله صلى الله عليه وسلم للقتل. من قام بأول مبادرة لإنهاء المقاطعة؟ هشام ابن من؟ ابن عمرو. من الذين ساندوه في هذه الخطوة؟ Suwa suka karfafe suka taimake shi? Daga cikinsu akwai wa? Zuhair. Dawa na Mut'im ibn man? Akwai Zama'a haka da daga mutum nawa? Mutum biyar ko su huɗu har da shi na biyar. Kaifa wajadu sahifa? Inna Allah arsala ilaiha madha? Al-ardh falasahat kull ismin lillahi minha wa tarakat fiha الشرك والظلم والقطيعة. اذكر دروس هذه الحادثة. Ambaci durus na wannan hadisa ɗin. Guda nawa aka ambata mana? Guda uku. La yakhlu zaman wala makan min ahli muru'a. Sannan na biyu, anna ada Allah fi kulli zamani wa makan yalja'una ila muhabarati du'a'i ila silahi qat'il arzaqi. Ma ma'ana li irka'ihim?
A durƙusar da su, lallai sai sun durƙusa akan gwiwoyinsu sun ba abin da ake buƙata. Sannan garrashi ga sauran muminai akan bala'in da yake saukar musu in sun kalli irin yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai suka shiga. Za mu dakata haka insha Allah. Za mu tashi amul huzni. Wannan game da amul huzni, a je a nemo mana meye ingancin ambatanta da amul huzni ko rashin ambatanta da wannan suna. Ya kyauta a kira ta amul huzni ko bai kyauta ba? Sai mu ji sati mai zuwa. Subhanahu wa la ilaha illa.